Farko ga kanun labarai. A Najeriya ne yau muka samu labarin inda shugaban kasa Tinubu ya ce da za a yi kwana 2 ba ambace nan cikin gida Najeriya ba, ayyukan da yake na cikin birni da na ƙauye da ya aje su. Wata mai magana da yawun shugaban kasa, wato Miya kenan, ta ce babu dama a kyan bata ka a Najeriya domin aikin da ka daddage kana yi dare da rana tukuru. Aje aikin ka na mako guda an ce hadari ne ga rayuwar mata, rahotanni sun ce amma da ƙananan yara. An yi wata gagarumin guguwa a layin 'yan kuka da 'yan lalle, sai dai ɗarɗa suke da kowa sai ya ware nasa. A jiya ne aka wani gagarumin haɗari a can kan hanyar Jos, amma hatsarin an ce ya danganci na doya. An rasa 300, wasu sun karere, kimanin 38,000 ne suka galabaita, amma suna kan kwance a babban asibitin na Sakwara a nemi musu aiki. To jama'a, ga labaran dalla-dalla. Yau ne Farfesa Gauda ya ce in dai za a yi sharika ɗahi da farar kabewa domin iya rushe wannan da ake sha ta manja. Sai dai Laftana Kanar Tubani ya ce komai mukum sanyi baya ji saboda yana cikin babban wata kyauta. Kazalika Burgeliya Dambu ya ce idan ana cin a daina kai masa garaje, domin kana kai mai garaje sa takunkumi iya wuya don irin talalar da zai tsinka maka iya ƙirji. An kama wasu birai guda 66, amma an kulle su a cikin kurkukun nan na ayaba. Har yau dai abarba bata gane ba da ta je belin su, amma a jiya ne jaki ya shiga cikin yan tuluna har yayi rantsuwa da ba zai daina harbi da kafa da baya ba domin iya rashawar da yake sha ta rugurguza bakin tulu. Amma rahotanni sun ce ya kai 3,393 a bana. Sai dai shi kantoma kuli na jihar Gida ce tunda an sayi kantoma a yanzu ba shi mataimaki domin tafiyar da mulki daidai nan cikin gida Najeriya. Amma a cikin mataimakan ne aka tsaya takara mutum uku. Kwamishina Yaɗiya ta tsaya, Laftana Kanar Rama ta tsaya, sai dai tsohon jami'in tsaro Zogale ne ya lashe zaɓen. Farfesa Dan Wake ya ce gaskiya ana mugun kuntata masa domin kan wannan da ake sa mai tana zage mai jiki. Shekaran jiya ya ce idan ana sa mai da yaji ba komai, amma ana jera shi babban mutum baki ba tare ɓata lokaci ba. An yi kira ƙananan hukumomi don a tare cikin zaure a riƙa cin gauda domin karya tattalin arzikin nan da ake na tasa. An dakatar da shirin yin tubani da damuna domin irin matsalolin da ake samu na rashin ɓawon masara. Wanda ya ce garin kuli-kuli da garin kuka ba sa mu'amala. To labarin idan ya leƙa ta ƙasashen ƙetare, za ku ji inda jakadun Najeriya da na Amerika an ce sun kammala mitin tsaf da nufin hamɓarar da gwamnatin wata mai kunu da aka ce tana mutane kunu babu gaya. Ya samu labarin ina wani direba ya auka cikin yara masu tuwon shinkafa, amma an kama shi an gurfanar da shi kan gaban kuliya. Alƙali mai shari'a ya ce gobe ne a kundin tsarin mulki kashi na 97 har an gane hukuncin direba, an ce za a riƙa buhun garin rogo guda ya cinye. A jiya ne aka gano wani jirgin ruwa da ya nutse da buhun kwaki 78,000, amma suka kware akan dafa garin kuɗi suna binciken da al'amarin ya faru. Rahotanni sun ce akwai haɗin baki da direban jirgin ruwan da wata ƙasa take fama da katafare yunwa, amma gobe ne safe ake sa ran za a yankewa masa ko likitan ko sai hukuncin rataya saboda farin cikin da yake ana tuka shi a cikin man gyaɗa. A jiya ne an ba da ruwan ta auku kan teburin wani mai shayi, an ce lifto da wani da na kofi da madara duk sun riga mu gidan gaskiya. Dai manema labaran sun samu zanta da wani guntun biredi ƙwaya ɗaya wanda ake tunanin shi kaɗai ne ya tsallake rijiya da kundin baya. Amma a halin yanzu guntun biredin ya ce da manema labaru shi dai bai san abin da ya faru ba, amma tsinci kansa ne kawai a ruwan zafi. A gefe guda mun samu zanta da shugaban ƙasa mai ci yanzu, ya ce ɗan Najeriya sa haƙuri maza da mata. Yana nan ya ƙudura aniya aikinsa na farko, ya ce bayan ya rage farashin mai ya ce zai Najeriya.